Duk riwayoyin Khaibar sun biyo bayan wata tafiya. Wace tafiya ce? Kuma waye tafiyar? Su waye yan rake a tafiyar? Gunwa aka je? Me aka tsaro? Wallahi jama'a, za ku yi hawaye in aka buɗe muku wannan tafiya. Duk riwayoyin nan na Khaibar daga wannan tafiyar aka tsaro a zo a yaɗa su, kuma da Yahudawa aka tsara, da hannun Yahudawa a yin waɗannan ƙarairayin. Wani karatu ne wanda na zuba shi, inda sun ban lokaci da sun ƙaru, kuma ko ba don su ƙaru ba, don in kare kaina da aka ce an kira ni, ya waje ba a saurare ni. Ban ga dalilin a dinga gudun me zan ci ba. In abin da nake faɗan nan ba amsa, ma'ana gaskiya ne, don me ba za a karɓe shi ba? In abin nan da nake faɗa da amsa, to a bari a bar ni man na faɗa don ai magani na a faɗa amsar. Wannan shine hiwar, shine muƙabala. Gaskiyar muƙabala nan shine ba da yancin magana. Wa Allah ya ce ku bar su duk su faɗa abin da za su faɗa. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Yadullahi magalula ya sauka ce Jibrilu je ka faɗi. Sa'a Qur'ani a rubuta, a sallah ma a karanta, in ma da lada. Zagin Allah kuma ne, amma dan ya ba da yancin magana. Inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Yace a saukar da wahayi, a sa ta Qur'ani, aya ce. Ga sunan rututu. Dan me ba su yancin magana? Duk da abin da suka faɗa kafirci ne, amma dai ana son a ƙura hujjar su. To haka addini yake jama'a. Addini so yake yi a ƙura hujja, sannan ka gamsu a ƙura hujja ka gamsu ka shiga, amma ba a dole, la ikraha fid din. To wannan shine. In an koma a gani wace ce sadakinta, za a gani sunanta Razina. Malaman hadisi da yawa sun ruwaito, duk da sun wani ɗungushen ɓoye ruwatu guda uku mata a ƙarshe, sannan sai su shiru, ba za su soke su ba, ba za su tarjama su ba. Ibn Hajar al-Haisami ya fake da wannan, ya ce akwai waɗannan sahabban na ƙarshe ban san su, waɗannan matan na ƙarshe guda uku ban san su ba. Ce dama ina za ka san su? Hadisi yana wanke manzon Allah, su kullum haka suke. Amma kuma ku koma, dukkansu sun yarda Razinatul Azdiya sahabiya ce, domin za ku ga dukkansu sun faɗi ta a cikin ɗabakar sahabbai. To kuma ku koma ta ya suka tabbata sahabiya ce da wannan isnadin da suka ce akwai mutum uku da ba su san su ba? Saboda anan annabi aka girmama, ba sa buƙatar isnadin, a can kuma suna buƙatar sa. To da haka na Safiya radiyallahu ta'ala anha da sadaki annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ku san wannan jama'a. Na Safiya radiyallahu ta'ala anha a Banu Quraiza aka kama ta mili 5 daga masallacin Annabi, ba a Khaibar ba. Da haka duk wancan labarai kirkirar su aka yi. Dan me wannan su ya an gaya masa kyanta, ya ganta. Akwai ruwa take cewa ya sa kafa ta taka in za ta haura kumi, in za ta sauka ta taka, ana kallon sa. Ga suna ruwayoyi rututu. Kuma wannan ta dokin na karanta muku kwanakin ba, yana nan cikin Musnad Shashi da isnadi rijal sai ya ce kuma Abu Talha ne goyi a bayan taguwar annabi din, da rijalu isnad sahih, Abu Talha ne a bayanta taguwar. Wanda kuma riwayar Bukhari gashi Abu Talha nan shi ya goya shi, shi kuma a nasa abin hawan. A cikin Musnad Shashi shi ma Abu Talha da za a tafi Khaibaran goya shi annabi. Kuma wata riwaya tana nan cewa wai mata Abu Zar Ligifari annabi ya goya da za shi Khaibara, tun daga Madina Khaibara yana ɗauke da mata Abu Zar Ligifari a bayansa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka musa wannan a taso ma a faɗa annabi, wannan shine zama lafiya. Allah ka ganar da al'umma. Da aka jama'a, ƙarshe ƙarshen zance, annabi ya ce ayyuma rajulin kana lahu jariya fa addaba wa asana ta'dibaha wa ataqaha wa tazawwaja falahu ajran. Duk mutumin da yake da baiwa, ya ladabtar da ita, ya kyautata tarbiyyarta, ya yanta ta, ya aure ta, lada biyu ya tabbata gare shi. Yantawa daban, aure daban. Sannan ka samu me? Lada biyu. Annabi na umarni da wannan, shi ya zama na ce yancin ki sadakin ki. Yana kuma umarnan al'ummarsa su yanta, sannan su yi sadaki su aura. Su suka ruwaito, yana Buhari 5135. Hal indaka min shay'in, duk da dai hadisin markaɗiya bi ta kansa, amma dai yana Bukhari.
Ya ce hal indaka min shay'in tusdiquha, kana da wani abu na sadaki da zaka bata? Qala ma indi illa izari, ya ce banda komai sai iza gyauto na, sai gyauto na. Qala in adaituha iyahu jalasta la izara laka faltabis shay'a, ya zaka bata ka zauna ba komai jikinka? Ma ajidu shay'an, ya ce banda komai. Fa qala iltamis walau hatama min hadid, nemi ko zoben ƙarfe bata. Shi ko zai zo ya aure ba sadaki, yana cewa nemo yana babu, yana nemo yana babu, shi kuma ya ƙi. A'a wallahi ma uridu an ukhalifakum ila ma anhiyakum an. Annabi bai taɓa ce a aikin alheri ba sai ya riga yi, kuma sai ya ninninka a yi. Sannan a Khaibar ɗin da ake faɗa, iya abin da aka fitar na humusi kawai dubunnai ne na aganam, dubunnai. Sannan kuma sun faɗa Sayyidatu Quraiza wan Nadir ce, basarakiya ce a yadda suka ce, amma annabi ya mata wannan yankan ƙauna, ko kwandala ta sadaki ya hana ta, ya ce ‘yancinki sadakinki. Wallahi annabi ba zai haka ba. Allah na atawun nisa'a sadaqatuhin sadaqatun nihla wa in lakum fi shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Ko babu ita Alqur'ani? Sannan ya hana kuma babu dalili, ga wadata, gashi yana faɗa girman abin, ga umarni na Allah a yi, yana cewa hatami min hadid a sa haka. Shi yasa nake cewa a yi a hankali abubuwan nan. In ba mu tashi ba mun tsarkake shugabanmu, dama a tsarkake ki, amma dai wannan dattin an yaɓa masa shi. To fa za mu zo mu fuskanci matsalar da ni in an fi ƙarfi na, ita kuma ta fi ƙarfin wanda suka fi ƙarfi na. Shine wannan turawan na duniya da suka sako musuluncin da waɗannan al'amura. Jama'a, wannan ɗan taƙaice ne na daidai hadisan nan a taƙaice, wanda sadda zan karatu a haka ne karatu, sai na jawo wancan aka haɗa da wancan, aka gwama wancan da wannan, aka gwara wancan da wannan, aka gano ba a yi ba abin nan, aka gano kuce ne ba a yi ba, aka gano ƙarya ne, ta tabbata ɓata ba aiki kawai ake son a yi. Sannan na yi wannan concluding, sai aka ɗauko wannan kalmar ita kadai, nuna mana ita. Ai ba cewa ne an ce masa ba, cewa ne sun mai da shi kamar. Wannan yake nuna cewa sifa ce da nemo ta za a yi, ba abu ne mu'ayyani da za a ce gashi ba, ko haka da na tashi karanta haka na ci, ko da na tashi faɗar haka na ci. A canja magana kuma a mun hukunci da ita. Na ce kuma a ban dama in tabbatar da magana ta a yadda na yi ta ni, kamar na ce a sa za a ji, amma da shi kamar ban ce an ce shi kaza ba ne. Duk wanda ya san Hausa ya san da bambanci tsakanin amai da abu kamar da an ce abu kaza kaza ne. In ka ce abu kaza kaza ne, sai a ce nuna shi. Amma da abu kaza kamar kaza, sai a ce me dalilinka? Duk mai hankali ya san haka yake. Da haka da gaskiya suka tasamma, da aka ce an mai da annabi kamar abu kaza, sai a ce me dalilinka? Ba za a ce nuna kalmar ba. Da ca ne an ce annabi kaza ne, sai a ce nuna gun, ba ku haka na ce ba ne. To amma saboda alkali yana da ɓangarensa, mai ƙararrawa na da ɓangarensa, mai masaukin baƙi na da ɓangarensa, mai tsare-tsaren taro da aka gudanar da shi a ƙarƙashinsa, dukkan su tim ɗaya ne, audience tim ɗaya ne, abokan karawata da su aka zana da aka tsara komai. Miskini ne aka zo aka ajiye kiririn takaddar da za a yi, sai da na zauna aka dangwara mun ita, aka jefa min da ita a gabana. Da ƙarshe a tashi ba tsoron Allah a kama sifika ana cewa na zagi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ran lahira akwai shari'a, kuma ko ta duniyar ma akwai ta, domin ko yanzu lauyoyi sun kalubalanci abin nan, kuma sun rubuta cewa ana kotu, sun tabbatar da cewa wannan bayani kotu sun rubuta an kai shari'an nan dama ta shiga, mun kai karar wannan zaluncin, kuma kotu ta tsaida komai game da wannan zalunci har sai ta yi hukunci. Kuma ba a jira ta ba, ko zaman farko ba a yi ba, aka kuma yin wani abun kuma har aka hukunta ni da shi. To ta a shari'ar duniyar, duk da mun san ƙarfin waɗanda suka sako mu gaba, amma mun san ƙarfin Allah shi kuma.
Mun san rauninmu, mu raunana ne, sai dai mun san ƙarfin Allah, kuma mun imani da shi, kuma da shi muka dogara. Su kuma masu ƙarfin a gaba ga Allah raunana ne. Da haka babu wani abin tsoro sai Allah. Jama'a, wannan ɓangare ɗaya kenan, wanda ina son zan ci gaba da bin duk nukuɗoɗin. Yanzu kun ga a nan magana cewa ana nisauta ma'aiki tilastar wannan yarinya kan aure, yana da shekara lokacin 60 a duniya, shekarunta ita kuma aka ce 17, yana a sadaƙinki ‘yancinki, yana da shekara 60, wal iyazu billah. Amma me aka ce? Fata Allah alaihi laysa na zukir lahu jamalu sabi. Ana buɗe Haibara, albishar da aka fara kawo masa, zan kaɗe ɗiyar yarinya ta faɗo hannu. Wata riwaya da cewa ku kawo min ita in ganta, na takaita ne, ku kawo ta in ganta, abin ba daɗi ba, ku kawo ta in ganta. Da aka kawo ta ya kalle ta sai ce ku ware min ita. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Malakum kaifa tahkumun? Mai ma'aikin mu haka tsakaninku da Allah, sau nawa na fashe da kuka ina karanta maganganun nan, ai kuma a juya su a ce ni nake maganganun da suke soya min rai, ina rubutun aje in koma gefe in tafi iko in jiƙa littafi da hawaye, in fita cikin fushin nan, sai na yi controlling ɗin kaina akan maganganun saboda fushi kan ma'aikin Allah. Dan yau saboda rashin tsoron Allah, wasu da muka haɗu da su a wata daga can kan sun taɓa annabin, na yi maganinsu, sun ce annabawan Allah awamu ne. Na rubuta musu idza kana al-anbiya awaman, sun rasa yadda za su yi da ni, su zo su yi min wannan kaidi. Allah ba zai bari ba. To abin da zan rufe da shi ga masu son su gane gaskiyar al'amarin da ya faru ran Asabar shine su ɗauko odiyon da aka yi, ƙarairayin da aka yaɗa, sa ga magana da aka sa faɗi kai Abdul Jabbar, ina cewa an mai da shi kamar wani bamaguji, an mai da shi kamar, amma sai in sun tashi magana ce na ce an ce annabi kaza ne, ni ko ne an mai da shi kamar. Kuma me yasa suka guje ta tare da tafin muni? A ce an mai da mutum kamar arni, amma sai suka kai ta can, ita ta kai ƙarshe a zaman, ita suka kai ƙarshe, saboda ai kun ga kwaran kwatsar da na fara da ita, isnadin hadisin zuwa yau ban ji wanda ya tari ba, na boge ne, gamin gambiza aka tashe shi, bogi ne, matanin bogi ne, gamin gambiza ne. Lafazin mafi muni faraja aw dakhala baitu ala sitra wa inni la fil hujra, a littafi ɗaya ya zo a duniya na malami ɗaya wanda duk kaga ya rubuta daga nan ya cira. Kuma gashi na faɗa zuwa yau ban ji tari ba. Ibn Hajar kansa sai fakewa ga ƙirƙire-ƙirƙire baki uku a littattafai uku mabambanta, kowanne abin da ya faɗa daban, kuma shiru. In kama Ibn Hajar ya yi rawar ɗari haka, ya waɗannan manema tsaba kuma a ilimance. Shi ma muloniya a hadisin maneman tsaba a hadisi me zai iya yi? Ibn Hajar sai dai kitiba. To kuma mu bar wannan wanke wannan abu ga annabinmu. Yanzu wannan maganar da hala ya shiga ɗaki, wanda sai da ya tabbari kowa ya fita ya shiga ɗaki da ita, ni ma kuma wallahi da rantsuwa laifi ni ma ina ciki, wa arha sitire kulla ƙofa. Me fikiunsa? Ka ce a ai za ka yi tawili, riwayoyi suna nan. Ya ce zahabtu adkhulu kama kuntu adkhulu, na saba dama kafin wahayi ya sauka a hana ina shiga, tana nan. In za ka yi wani tawili sai ka kai shi can a waje na cewa aka gama na zuba musu ruwan wanka, a na kai masa ruwan wanka kai, to a ta yi ai tafiya ya dawo sai ya ce ni na zuba mar, yana nan riwayar, ni na zuba mar yana wankan, tana nan a littafinmu. Zaman ka lafiya ka yadda haka annabi yake. Kuma ga dalilai nan daki daki duk ba ai ba.
Ni kuma kullum haka nake cewa ba a yi ba, sai a datse, sai a ce shi ya faɗa. To da da gaske ne ran Asabar ɗin nan haka ya kamata su ban dama. Yago sai na jera wannan, sai in koma an zauna, sai wanda zai zo kuma ya zo ya hau ya nuna tasa gwaninta, ya bi daki daki inda ne daidai a tik. Haka ne wannan don duniya ta sani ba wai shirme Abdul Jabbar yake ba. Abdul Jabbar na faɗan al'amura na gaskiya, na daidai, na gyara da ya wajaba a gyara don a kare martaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan a wuce ka zo inda yayi ba daidai ba kai magana. Amma yayi daidai kai shiru, yayi daidai kai gum, yayi daidai ka kau da kai. A inda kake ganin ma ba daidai ba, ta kai ne ba gane ba ko kirkira kai kan kuma ka cika gari da kwalala cewa ana ba daidai ba. A inda aka yi daidai me kace? Ya jama'ar Annabi, inda an so zama ya zama na Allah haka za a yi. Da na ce sun mai da Annabi kamar, kuma ba cewa ba ni na ce Annabi kamar kaza, ca ne sun mai da, kenan hakaitawa nake. Annabi kamar, ban ce sun ce kaza nan ba ne, kamar kaza na ce. To sai a ce da ni faɗi hujjarka. Alal aƙalla yadda yanzu na ba da samfur takaitacce na ɗan tsinto, sai in karanto, malamai na bi na suna duba littafai, yaya zancen, yaya yake haka, inda ba daidai ba su ja layi su bi ta kaina in zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba abu gaskiya. To kun ga wannan matsalar shi yasa suka ɗauke ta, saboda yanzu cewa sun mai da shi kamar ba ma guje, wal iyazu billah, kamar arni, wal iyazu billah. Ai su ma ba za su yi wannan ba, don ba mu san su ne ba, ba mu san maguza suna haka ba, ba mu san suna haka ba. Don mu yi adalci. In a misalan mu ana faɗa, amma aikace dai ba sai. To shi sa suka guji wannan. A ƙararraba a ce kamar kaza ba, amma aikin fa bai bayu ba ga wannan. Kuma Allah na tuba, maganar kwaci haffa sai da take abin da kai da ai shiru, kwacen mace ai shiru. Abin da yake cikin littafin nan ina ma shara a tashi a gyara kawai, a tashi a gyara. Wanda za a ce mace 11 a gida sallallahu alaihi wasallam, amma haka suke in suka inganta zai ga wata 11 nan ba ta zama gamsuwa ba. A tashi wai da hadda cewa ya girka da gudu. Ya ilahi. Da haka dai ba da tsawaita ba jama'a, yanzu wannan kun ga duk nan dalili ne da da an ban dama din na fitar da shi. Yaya na gano isnadi huɗu uku ne aka haɗa, duk ga bayani daki daki. Yaya na gano mutum guda uku ne aka murɗa, ga bayani daki daki. Amma an ban dama minti 10 aka ban, a minti 10 zan wannan, ai an san ba zai yiwu ba. Wannan shi yasa sun faɗa sai in ce to dama dai kun tara ne don ƙarshe ku ce na kasa, na yi laifi ku hukunta ni. Na ce to shikenan, tun yanzu ma kawai ku rubuta mana na yi laifin, na yi laifin an gama. Sai suka nan gwamnati sai aka datse. Inda nake cewa yanzu wannan littafai 500 a ban minti 10, to na amsa na yi laifi ku hukunta ni, sai aka datse kawai, sai aka fara, sai aka saki wa duniya na amsa na yi laifi ku hukunta ni. Ya ilahi, in babu nan fa akwai can. Ana fa bikin duniya ake na kiyama, za fa kowa ya tafi. Wallahi lau ita alfan summa alfain, sai wataran an busa maka jiniyar lahira dan tana kan kowa. Yau mai yunfahu fi suri fatatuna afwaja, wannan busan za a yi wa kowa. Da haka mu yi wa kanmu nasiha. Wannan na ba da samfur na farko, kuma yadda yan uwa suka ta cewa abu amsoshin a bayar, duk sauran ma zan karanto in tattaro riwayoyin, in wadda ya zo ƙarara ne gata, in wadda riwayoyin suka ba da ma'anar gata, har zuwa na ƙarshe. Wanda da zaman da aka yi abin da aka yi kenan, abin da zan yi kenan. To wannan ɗin ce ba a san na yi. Aka yi wannan shirin yadda ake wa fursunan kurkuku. Zo kawai ga gu zauna nan, ga alkali zauna nan, ga mai kaɗa ƙararrawa nan, minti 1 ba mu yadda a ƙara mana ba.
Ga wannan nan, ga wannan nan, ga wannan kuma nan aka balle masu nishaɗi na ta yi. Wasu muka gansu ma da wayarsu a ciki suna ɗauka, suna nasu abu. Daidai sanda aka ce mana ɗaukan laifi ne, ashe mu ne kawai laifi mu ɗauka. Haka mu dai kiran da muke yi shine adalcin nan shine mafita. An ce.